To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai suna Kowane Kiɗa. A cikin wannan shirye-shiryen ne za mu kawo muku wato yadda ake yin kiɗa a FL Studio, sannan har da Sonar da sauran abubuwa duk za mu kawo muku. Lokaci muke jira, subscribers muke jira su cika yadda muke so. In sun kai yadda muke so, to duk za mu kawo muku wannan abubuwan. Sannan ku ji daɗin wannan channel ɗin sosai sosai. To ku yi ta sharing ɗin video saboda channel namu ya kai daidai yadda muke so. Kun gane ai, yawwa. To ba tare da bata muku lokaci ba, bari mu shiga cikin wannan sabon aiki da za mu nuna muku don ya cewa da bambanci da sauran ayyukan da muke yi. Amma duk ɗaya ne, ba wani bambanci ma zan ce duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Yawwa, to a yau mun kawo muku wato salon Afro India dan ce muku, yawwa, kun gane? Afro Indian, irin India India ne kuma Afro Afro ne kuma Hausa Hausa ne. Kun gane? Saboda wanda zai yi aiki da shi babban mawaƙi ne. To mun fara kiɗan ne ba mu gama ba, muka ce to ba mu ɗan nuna muku yadda muka yi wannan kiɗan. Sannan kuma wakan da ta iya fitowa ku ji shi a ko'ina. Sannan kar ku manta akwai wata wakan Kawu da na mai kiɗa, duk zan nuna muku yadda na yi kiɗan a wannan channel ɗin. To ku biyo ni, kar ku manta. Na ce akwai wani aikin Kawu da muka yi kwanan nan, duk zan kawo muku yadda na yi kiɗan, ku ga yadda na yi kiɗan kuma ku je sai ku yi. Kun gane? Yawwa, shine bidiyo da zai zo nan gaba, shine zai zo nan gaba. To ku yi da Allah ku yi sharing, ku yi sharing kuma a yi subscribing, yawwa. To ba tare da bata muku lokaci ba, bari mu shiga ku ji me muka fara yi. Farko mun sa wannan abun, wannan abun yana zuwa tare da FL ne. Kun gane? Da shi muka sa. Bari mu ji ya me muka sa a shi. Kun gane? To bari mu ji. In kun ji da ku ji tausayi tausayi ne. Sannan kuma muka ƙara mai wato Nexus. Wannan da FL yake zuwa, Nexus kuma, Nexus, ai kun san da Nexus, Nexus downloading ake ko kuma ka siya. Yawwa, amma kuma wanda nake koya ma ayyuka duk sun sani, duk na ba su, duk wanda nake koya ma ayyuka yana da Nexus, yana da Nexus. Duk wanda ya san ya biya ni nake koya mai ayyuka, ya ma sani yana da Nexus, yawwa. Sannan bari mu ji me muka sa a Nexus ɗin. In kun ji busan da ku ji yana tausayi tausayi, yana shiga rai. Kun gane? Yawwa. To in muka haɗa su su biyu bari mu ji. Wayyo. Kun gane irin fim na tausayi ɗin da aka fara cewa, "Wai ke ya za ki mun haka? Ya za ki cuce ni yara?" Amma to wannan waƙa ne ba fim ba ne. Sannan kuma abu na biyu shine chord namu. Kun san ba ma wasa da chord a wannan channel ɗin. Ba ma wasa da chord. Duk wanda ya san wannan channel ɗin tun daga farko, ba ma wasa da chord. Chord namu kenan. Ku duba shi da kyau, za ku iya yin wannan kiɗan ba tare da wani wannan ba. Ku duba shi, za ku iya yin kalan wannan kiɗan ba tare da kun sha wahala ba. Bari mu ji chord namu, me muka sa a chord namu? Nexus ne. Yawwa. Kun ji ai, chord ne muka sa, Epic Parts. To ina ga shi ne na nawa, ga shi nan dai. Analog me, analog ment digital. Digital, yes. Sannan muka sake bin chord ɗin da Purity. Duk wanda nake koya ma ayyuka a babban Telegram ɗina sun san da Duk wannan abubuwan suna da su. Duk suna da su. To haka ce wai kai baka da shi, in kana so ka shiga course ɗina shine za ka same su. Yawwa. Yawwa, to mu gani. Duk code ɗin ne, duk code ɗin ne. Yawwa, kun ji code ɗin, ba wai wani abu ne muka sa ba. Sannan sai iKit, gashi nan. Duk wanda yake cikin course ɗina yana da iKit. Ha! Ina ba da bonanza fa. Mutum ya biya ƙaramin kuɗi amma ba shi abubuwa da yawa, sai dai kashe data ya downloading. Wayyo! Sai akwai iKit. iKit kuma shi wannan yana iya baka wato voicing ne da za ka sa irin na san za ku yi ta jin wasu waƙoƙi ana sa voicing, irin voicing ɗin na ku sha ko an yi ne, duk ba yi ba ne. Ga abin nan, ga sirrin nan, ban sa muku ku ji shi. Eh, abubuwa ne da yawa, kun gani? Abubuwa ne da yawa. Banda wannan akwai wasu ma irin a ciki in da ka yi browsing kamar nan, in na shiga nan kun ga akwai shi da wata rana dai yin bidiyo akan wannan abu. Kuma duk wanda yake so ma dan iya saida mai wannan abun, kana so kamar magana kamar magana, amma dai kuɗi da yawa tunda ba a course ɗina kake ba. Yawwa, sannan abin da muka ba mu sa bass ba tukunnan saboda mun tura mai ne ya ji kuma ya ce ya yi mai. To kafin mu sa bass ne sai muka ce bari mu ɗan muku bidiyo kuma ku gani kafin aiki ya fita ku fara ce a na san aiki ya fita yanzu yan YouTube channel ɗina su ce ai mun san wannan aiki, mun san wannan aiki. Yawwa, ba tare da bata lokaci ba, sannan muka yi amfani da wato da su kicks namu da su YY da su YY. Bari mu ji. Aha, mun sa irin abin ne, bari mu nuna muku. Kun ga mu yadda muka shi ba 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 ko a sona kake da ka yi wannan kiɗan, ba wani mai wahala ba ne. Kawai mun sa wannan ba ba, kun gane? Ba ba, yawwa. Sannan sai muka bi shi da wannan conga ne kenan. Kun gane ai. Sannan sai muka bi shi da wani conga. Eh. Sannan muka sake sa wani conga. Sannan muka sa kick namu. Sannan muka bi shi da shakers. Eh, sannan muka sake bin su da shakers. Wanda suke wato Telegram channel ɗina wanda nake koya ma aiki sun san na ba su shakers da abubuwa da yawa da su kicks ɗin nan yawanci duk suna da su. Ga shakers, bari mu ji. Wayyo. Ya ɗan sa mai magi. Na ƙara na sa shakers biyu ne, ban cire sa ɗaya. Wayyo. Ayya. Iye. To bari mu sa busan farko mu ji ya zai kasance. Eh, ni ma na iya waƙa fa. Yawwa, sannan kuma sai muka bi shi da chord, bari mu sa da chord namu mu ji. Sannan sai mu sa a kit namu mu ji. Eh, kuka wannan sai ka yi kuka ma kawai. Na ƙara voicing na kit ɗin ne saboda ku ji shi da kyau. Hey.
Bass ba wuya, to shi yasa za mu sa shi. Sannan jama'a, ka kumanta na gaya muku za mu bi wato manyan makiɗa. Duk da haka mun yi videos fa har guda uku ma wanda muka yi da duk manya-manyan mawaƙa, manya-manyan makiɗa, wanda videos ɗin nan suna nan. Kawai subscribers muke jira su kai 500. Suna kaiwa 500, so mutane da suka yi subscribing sun kai 500, to in Allah ya da za mu sake muku video na farko da muka yi da wani babban makiɗa. Kun gane, a arewa yake, sannan kuma a Abuja yake. Na san mu yawancin mutane ba su san shi ba, amma a Abuja, ba ran faɗa sunan shi ba sai ranar da ku ji. Kun gane ai. Sannan kuma har yanzu ga wanda suke so su koya aiki da FL Studio ko da Sonar ko da wani abu ne, za ka iya tuntube ma wannan namban kamar haka: 081, in kana Nigeria ne, sorry, in kana Nigeria ne, da ka iya sa 081 222 55446. Kun gane? Sannan kuma kana kasan kana ba a Nigeria kake ba, namban da muka faɗa, ku sa +234 81 222 55 446. Yawwa, to da fatan dai kun karu da wani abu a cikin wannan bidiyon da muka muku. Sannan kuma ka ku manta, muna nan tare da ku, ba mu tafi mun bar ku ba. A yi ta mana comment da Allah, a yi ta mana comment game da me kuke so, saboda abin da kuke so shi muke so, saboda in ba ku nan mu ma ba za mu yi ba. Kun gane nufi na ai. To dan Allah ya ta gaya mana abin da ake so a comment section. To na gode, Allah ya nuna mana wani lokaci. Kuma ka manta mun gaya muku bidiyo na gaba, aikin da muka ma wato Kawu Ɗan Sarki shine za mu zo mu fashe muku aikin a nan, ku ga ya aka yi kiɗan, ya aka ma Kawu Ɗan Sarki. Kuma ka ku sha wai an yi wani kiɗa ne irin kamar mun canza salo ne, yanda muke kiɗa haka ne, to haka muka ma Kawu Ɗan Sarki. Amma kuma za mu kawo muku wato sati mai zuwa ku gani ya muka yi. Yawwa, bidiyon mu mai zuwa za ku gani. Godiya muke.